Ce wannan masifa haka.
Lafiya kalau naji kana ta magana kai kadai sai ka ce wanda ya sa matsala.
Ai matsalar 'ya'ya mata ba ƙaramin matsala bace wallahi. Yara kamar annoba ba ta kuma kowa komai, ba ta komai. Anan ba ƙaramin masifa bace. Na ga kamar abin kutance.
Malam Bawa, ni ko da zan baka shawara, tunda yarka Bara'ar ta tasa, me zai hana ka aure da ita? Sauran kuma wahalhalu sai ka ci gaba da sauran kanana.
To ne bakin jinin? Wani bakin jinin? Eh?
To ni dai ba zan ki ba, amma na ga tana zama tare da samari haka in sun zo wucewa lokaci na kan ganta tare da samari ta tsaya. Me zai hana cikin su kawai ka zaɓi ɗaya daga cikin su kawai ka aure da ita domin ka huta da wahala?
A to zan bincika. Zan bincika inda ta zan bincika insha Allah. Eh, zan fita da mani.
Akwai gamsan goro?
Salamu. Ina yini ba?
Lafiya lau.
Lafiya lau. An wuni lafiya lau. Kai kake nema?
Ni nake neman ita sai mata. Yawwa, abin da ya kani wajenki. Amma dai da farko kin gane waye ni ko? Wanda ɗin nan ya sai goron ki ɗin nan? Yawwa, to shine abin da ya kani shine maimakon a ce na samu mahaifinki kai tsaye, sai na ga gara in zo wajenki dan in sami yardarki. Abin a taƙaice dai ƙaunar ki nake yi.
Ni?
Abin da ya kani kenan. So tabbatar miki da cewa ƙaunar ki nake yi.
Ni dai gaskiya ba na son wannan.
A'a, to me yasa? Mene yasa? Ina wuni?
Lafiya lau.
Lafiya lau.
Na gajiya.
Lafiya. Lafiya kalau. Alhamdulillah. Adalla. Abin da yake akwai, kin gane ita ƙauna. Na san me kike tunani, ƙauna babu ruwanta da girma ko yarinta. Wani abu ne wanda Allah yake saka shi a cikin zuciya. Yawwa. Yanzu abin da yake akwai, bara in baki wannan kya sai dan wani abu haka. Yawwa, gashi.
Ba na buƙata, ka bari, ka bar shi.
A'a, ki karɓa mana.
Ba na buƙata.
Karɓa, ki karɓa.
Ni dai ba na buƙata.
Sannu. A'a, shigar mata da su ba.
To baba, to babar gode.
To madalla. Ta yi maka halin ko? To an gode, Allah saka da alkhairi.
Ai yarinta ce.
An gode.
Ya haƙuri baba, ai ba komai, za a yarinya ce ai. Ya haƙuri.
Ina kwana? Ina kwana?
Kin ga ba gaisa ta kani gurin ki ba. Ki ban yata kawai tafi da ita.
Malam Bawa, ka gane wani abu guda akan lamarin auren nan. Tunda ta ce ba ta so, a haƙura shine ya fi alkhairi.
Dan me za a haƙura? Me yasa take sauraron sa kuma take karɓa abin hannunsa? Kawai dai kina zuga ta ne akan wannan al'amarin.
Wallahi ba magana zuga ba ce, tunda har an gano ba ta so da muguryar rawa gwara ƙin tashi. Auren dole yana kawo matsaloli da yawan gaske, yana kawo gurɓacewar yara, shi yake kawo karuwanci da ragaitar yara.
Ke, tashi ki mutum. Tashi man. Shige.
Kin ce a duba can, an duba ba gansu ba, wallahi ba zan ya kin ce a yana can ɗakin na duba ban gan shi ba, to ba za ta yi ba. Ina ga nan ma tun na duba ko ina ban gan shi ba.
Wai, yi haƙuri Alhaji, don Allah ba ta ɗauka. Wai, wai.
Ba za ta yi. Kai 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 ƙofar uba. Kin ya bakin auren ki, idan ba kin ya bakin auren ki ba. Sake ku dan bantan uba. A bakin auren ki kika yi wallahi ya talakawa ki sace mun kuɗin da zuba su. Kin ya bakin auren ki wallahi girban Allah kin ya bakin auren ki sake ku.
Oke, me yasa kika bata ta zauna?
Dama na faɗa maka, abin da nake gudu kenan da auren dole. Yana jawo bijirewa ga yara, sannan kuma yana jefa su ga muguwar hanya.
Ba na son maganar banza. Baki san darajar aure ba, shi yasa kika bar ta zauna?
Na ce ta zauna ne don gudun kar ta faɗa wani mummunan yanayi.
Ke dai ba wani nan, kin ɗaure mata gindi ne, saboda ke ma kin kashe auren ki kin zo nan gidan, shine ita ma kike so ki kashe mata nata ta dinga yin aure aure.
Gaskiya ne.
In dai ni na haife ki, dan Allah dan Annabi ko kashe ki zai yi ki zauna. Da daɗi ba daɗi wata rana sai labari. Ki haƙuri ki zauna a ɗakin mijinki, kin ji? Ba komai.
Aikin banza aikin wofi, aure dai sai ta zauna.
Allah ka sa a tara mu.
Eh, a lafiya alhamdulillah, ba wani abu ba ne.
Lafiya ne?
Yarinyarka ita ta je wajenmu ta shigar da ƙorafi akan cewar an mata auren dole.
Ke? Dan ƙane ki mai ki sami ya Kamalu.
A'a, kwantar da hankalinka, ba wani abu ne na zafafa ba. Ba wai magana ce ta kotu ko magana ta jami'an tsaro ba, a'a. Wannan ƙungiya ce mai kula da haƙƙi na mata da kuma ƙananan yara da kuma shiga cikin matsalolinsu da al'amuransu na yau da kullum. Farko dai abin da muke so ka fahimta ko nake so in fahimtar da ku shine ita kaɗan daga cikin ayyukan ita wannan ƙungiya shine daidaitawa tsakanin wato ainihin abin da ya shafi auratayya ko kuma abin da ya shafi ƴaƴaye da iyayensu. To abin da muka auna muka gani a nan, a shekaru na yarinyar nan da ta je ta yi mana ƙorafi a kai, shekarunta kaɗai wannan sun nuna cewar bai kamata a ce ma an mata aure ba, ballantana kuma a ce har an aurar da ita ga wanda ba ta so.
Yanzu auren bai ba kenan ko?
Tunda aure an yi shi ai yayi tunda an riga an yi, amma abin da nake so in fahimtar da ku shine ba wai magana auren yayi ko bai ba, a'a, maganar auren da aka yi ba bisa ƙa'ida ya kamata a yi shi ba a doka. Tunda aƙalla a ƙasara na farko dai ana so yarinya ta zama ta kai wasu shekaru na ƙa'ida, sannan kuma ta zamanto cewar wanda za ta aura ɗin ta auri wanda take so ne, ba an aura mata wanda ba ta so ba. To shi ne na zo domin in muku nasiha. Yara da Allah Ubangiji ya ba mu ba ko ya ba mu su ne kara zuba ba. Akwai wasu haƙƙoƙi nasu da ya rataya a kanmu wanda ya kamata mu riƙa kulawa da waɗannan abubuwan. Farko, haƙƙi na kowanne ɗa ya zamanto cewar ya yi ilimi. Aƙalla a matakin mafi ƙaranci shine a ce yarinya ta gama ko da ƙaramar sakandare ne kafin a ce an aurar da ita.
Sai Muhammadiya.
Na biyu, ta kai shekarun da ya kamata a aurar da ita. Na uku kuma, a bari ta zaɓi wanda take so ta zauna da shi, tunda shi za ta zauna da shi, ita za ta zauna da shi ba wanda zai zauna mata da shi ba. To wannan shi ne. To amma yanzu tunda an riga an zo an yi auren nan, dama mu mun shigo cikin al'amarin ne na farko domin haƙƙinta mu tabbatar da cewar an kula da haƙƙinta, shi wanda ta aura in zai yiwu in ta yarda za ta zauna da shi, dole na farko ya ƙyale ta in tana da sha'awar ta ci gaba da karatu, to ta je ta ci gaba da karatu inda ta tsaya. Sannan haƙƙoƙi nata ya kamata ya tabbatar da cewar yana fitar da su kuma yana kula da su bisa yadda auratayya ta nuna da yadda musulunci ya tanada su. Wannan dalilin shigowar mu kenan, na ce zan zo don in fahimtar da ku abubuwan da ke faruwa.
Ranka ya daɗe, ita ta ce ba a kula da duk wani haƙƙi nata, ba a sauke mata duk wani haƙƙi da ya kamata a sauke mata.
Kai a wa kake a wajenta? A matsayin me kake?
Ni ne mijin nata.
Oh, kai ne mijinta. Gaskiya ne. Malam, a ƙa'ida akwai wasu abubuwa da ta gaya mana wanda kuma Idan muka yi bincike muka tabbatar da su, to doka ma ta bayar cewar auren babu shi. Ta ga mana kana dokanta.
Cewa ta ana dukanta?
Ƙwarai kuwa. Ka zo ka aure ta bata kai shekarun da ya kamata ka aure ta ba. Wanda kai ne ma babban mai laifi mu a wajenmu.
To ranka ya daɗe, ni yanzu zan iya tambayar waye shaidar ta na cewa an dake ta?
Ikon Allah. Ai ita ta je ta ƙorafin, ba mu muka zo muka nemi ina take don mu ji ƙorafin ba.
Yanzu ni na dake ki baiwar Allah. Ranka ya daɗe, ka ji ta yi shiru, ai ban dake ta ba kenan.
Ya kamata a tambaye ta, tana da sha'awar ta ci gaba da zama da shi? Ɗaya kenan. In tana da sha'awar ta ci gaba da zama da shi, to lalle akwai abubuwa da shi mijin ya kamata a gindaya masa. In ya yarda shi kenan. In bai yarda ba, yarinya sai ka ƙyale ta, ta nemi wanda take so a aura mata. Farko abin da zai kamata a fara tambaya kenan.
Idan muka yi haka shi kenan ko?
To amma duk da haka akwai hanzari ba gudu ba. Ku sani cewar yarinyar nan a yanzu haka kulawarta tana ƙarƙashin mu, domin tunda har ta riga ta je ta shigar da ƙorafi, to dole duk yadda za a yi mu kuma sai mun bi mun ga cewar mun kiyaye haƙƙinta. A duk da kuka zauna kuka yi, ya zama wajibi da kai da ita da mijin ku taso ku zo ku sanar da mu a hukumance, mu kuma tambaye ta mu tabbatar da cewar ta yarda da abin da aka yi. Wannan shine.
In Allah yadda za mu sulhunta tsakaninmu, abin da muka kuma za mu zo a muku bayani.
Na'am. Allah ya sa.
Insha abin da aka haka shi kenan ko?
Ai haka kenan ba wani abu, dama mu abin da muke buƙata.
Allah ya saka da insha Allah za a yi.
Eh, Allah ya daidaita.
Kuma kamar yadda ka
Amin, amin.
Allah ya saka da
Allah ya daidaita.
faɗa, ai gara za mu gara mu yi a tsakanin mu abin kai ya kai ga hukuma.
Allah. To alhamdulillah, Allah ya daidaita.
Yawwa, madalla, madalla,
Masha Allah. Ya masha Allah.
Allah ya saka da
Yawa.
madalla, madalla.
Allah ya saka da.